Ok, laruran tashin fitsari. Eh, to irin wannan duk sanda ka farka ana son idan farkawa ne na har ka tashi sai ka ce alhamdulillah, Allahumma bismika Allahumma amutu wa ahya, shikenan. A'a, alhamdulillah allazi ahyani kai, afwan, alhamdulillah allazi ahyani bada ma amatani, shikenan sai ka je kai uzurin ka ka dawo. Idan farkawa ne kawai kuma kai baka tashi ba, watakila garin juyawa ne, to ana son kai zikiri, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Daidai lokacin mala'ika zai ci gaba da gadin ka, zai ci gaba da tsaronka, zai ci gaba da nema maka gafara da rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Yawa, amma in ka farka farkawan ƙarshe ne, to shine sai ka hada da Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Mun fahimta? Yanzu ka tashi bacci kenan na ƙarshen asubahi, ka tashi watakila sulusin daren ƙarshe, za ka yi nafilolinka, za ka yi karatun ƙur'aninka, za ka yi zikirorinka da ka saba yi, istighfarinka, salatin annabi ka, hailalanka, to har kafin asuba ka farka kenan, to irin zikirin da ake so kai kenan. Mafhum? Na'am, wallahu a'lam. Na'am. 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 Eh, hannun dama aka fi so, a kai za ka kwanta. Farkon kwanciya ana son ka kwanta kan hannun dama ko? Ina ga mala ya makara bai zo farkon darasi ba. Babu laifi. Eh, ko da misali in ka riga kai sunna, mu fahimta babu kunci a addini. Idan ka riga kai sunna, misali ka zo kwanciya, Allah ya taimake ka kayi alwala, Allah ya taimake ka da ka zo kai bismillah ka kwanta ɓangaren dama, kayi sunna ko? Kuma ma ka iya lankwasa hannunka ka ɗora kudukukinka akai, kumatunka akai, yadda manzon Allah yake yi, yadda Barra'u ya ruwaito mana. Ka yi wannan azkar duka, ko da kafin ka yi bacci sai ka ji kana buƙatan ka juya, babu laifi ka juya, ko akan bayan ka yi rairam, da sharaɗin ka kiyaye kwanciyar, za mu karanta akwai hadisai a kai, ko kuma ka kwanta ɓangaren ka na hagu, babu laifi. Amma farkon kwanciyar ya zama na ni ta dama. In son samu kuma ka daure ka dage ka saba bacci ɗin akan kwanciya a ɓangaren dama ɗin. Mun fahimta? In ya gagara, alal aƙal ka saba kwanciya a farkon ɓangaren dama. Farkon ka yi wannan askar ɗin ka duk ka gama. Daga ƙarshe in kan bacci ya ɗauke ka, ka ji kana buƙatan ka juya, in ka juya wannan babu laifi insha Allah ta'ala. Mafhum? Wallahu a'lam. Na'am.